ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Lahadi 6 ga watan Safar, shekara ta 1438 hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 dai ga watan 11 shekara ta 2016. In ba ku manta ba, rana ce da muke karanta littafin nan al-ittijahatul muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi al-muntazar, wanda muna cikin karanto wato abin da muka ce sabubba da suka sabbaba wannan fikira ta cewa al-mahdi na Sudan shine al-mahdi ko ba shi ba ne, wanda ma suka yadda daɗin shine, daga baya duk suka tattara suka watsar, da kuma a'a me yasa abin yake karbuwa a nan yammacin Afirka ko kuma a nan Najeriya. Mun karanto dalili na ɗaya, na biyu, ina jin har zuwa na wato na shida ko? Za mu tashi kan sababi na bakwai. To yau za mu yi darasi na 38 tun daga farkon littafi kenan. A dalilai ko sabuba da suka sa jama'a suka ƙi karɓar wannan da'awa, ya zama wasu ma da dama ba su santa ba. To duk da haka ko duk da ƙanƙanta wanda suka santa, bai kamata a bata ba, tun da da'awa ce da bai kamata a bari mutane su tafi a zaton su daidai ba ce. Ya kamata lallai ainihin abi a yi bayani saboda wanda suka shiga cikin matsalar su gane su dawo kan hanya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kan hanyar daidai. Muka ce sababi na bakwai shine ilzamu atba'ihi bilifsil jubbatil muraqqa'a, wato ainihin tilasta ma mabiyansa a wancan zamanin a da da sanya alkyabba, za a ce wacce take ita kanta alkyabba ba wai wata mai kyau ba, alama dai na abin da suke ce ma rayuwa irin ta sufanci, rayuwa ta taƙashufanci, nuna kai duniya ba ta dame ka ba. To da za ka ga duk wani wanda yake babba ne lallai yana ƙoƙarin sanya alkyabba, walakin hadha yakunu fi ba'd al-manadiqi duna al-ba'd, sai dai wannan ya fi a wasu ɓangaren na inda mabiyan shi almahdi na Sudan suke banda wani ɓangaren, musamman su can Sudan area da ya fito, to za ka ga nan wajen sun fi amfani da irin wannan alkyabba ɗin, wacce su a wurinsu kamar a ce wani uniform ne da ke mayyaze mai wannan cewa mabiyansa ne. Na takwas shine man'un nisa'i min lubsil huli, Hana mata su sanya kayan ado, wanda matansu za ka ga ba su cika, suna hana su yin ado, kamar sa su sarƙa, su abin ɗan kunne da ainihin abin hannu, musamman a ce masu tsada kamar gwalagwalai. Suna hana su saboda suna ganin duk wannan shagaltarwa ne da kuma wani abu ne da zai jawo kila wato a sa ido kan mace. Wannan duka abin da ya sa kenan wasu ke ganin tunda wannan shari'a ta yarda mace ta ado, ba wani dalili mace ta ado gaban mijinta, ta yi ne ta fita kan titi tsirara da shi, abin da shari'a ta hana kenan. Shi yasa wasu ke kin karɓar da'awar tun farko. Na tara shine addawatu ila takhfidin nafaqati zawjiyya, har suna da'awa da kira cewa mata ba dole sai ka wani damu da ciyar da su ciyarwa cikakka ba, dan suna in mace ta ci ta ƙoshi, to ƙarshen ta ta zama 'yar tawaye. A raga ɗan bin su dai a hankali za su ƙoshin, amma abubuwan da za su sa su ci su taiɓa su zama wani abin, to wannan duka ai duk wannan ba wai yana cikin littattafansu ne da kuma abubuwa da ya zama zahiri a wasu wuraren nasu yadda ya bayyana a wancan lokaci a baya kenan. Abu na 10 shine amrul badwi bi halqi sha'ar ra'asi, umartan mutane mabiyansu, musamman mutanen ƙauye, da aski ko yaushe, ko duk sati ko sati biyu, to ka aske kanka, kuma aski irin na kwalkwal ɗin nan. Wa haza yahduthu fil qura wal badiya, wannan ya fi faruwa a ƙauyuka da karkara haka, bai cika faru ga mutanen birni ba. Wa amma fil mudini fannasu la yaqbaluna mithla hadhihi takalif, mutanen birni ba su cika karɓar irin wannan kuntatawan da matsawa ba, allati ma anzalallahu biha min sultan, wata doka da cewa koyaushe kanka kai ta aski, kar ka bar gashi, barin gashin laifi ne, kamar wani saɓo ne. Wannan 'yan birni ba za su karɓa ba, galibi mabiyansu mutanen ƙauye su suke da wannan. Tara su ma gani suke wani saɓo ne, ita ko su ma a tara ta ba a gyara ta shine laifi. In za ka bar su maka kana gyara ta, kana kula da ita, babu wani laifi a shari'ance. Amma ka tara ta irin tarawa da matasa suke da sunan ciko, a aske gefe a rarrage kuma a bar wani, wannan shi ake ce maƙas'o. Hadisi ƙarara ya zo, annabi ya la'anci masu yin wannan. To su gaba ɗaya ko da za ka tara suman kana gyara ta, a wurin su laifi ne, ya saba ma wannan manhaji nasu. Na 11 shine adamul jahri bi da'awati wasu imali ɗariƙati sirriya liman lazamahu. Daga cikin abin da ya sabbaba aƙidar bace yaɗu ba, ya zama ta zama ma abin da ya sabbaba abin ya zama yadda ya zama, shine wato rashin da'awa ƙarara. Ita da'awa bayyana ta ake, fitowa kake kai da'awar abin da kai imani da shi, kai wa'azi, kai masallaci, a masallacin ai huɗu ba a faɗi aƙidun manufa ta wannan aƙida da dalilin asasa ta, a gina makarantu duk a riƙa gaya ma 'yan makarantun wannan aƙida ɗin, kuma duk wanda ma ka gamu da shi ka gaya mai aƙidar ka. To gaskiya cikin tsarin abin nan ɗin ɓoye shi ake. In ba kun zauna da wanda yake da aƙidar ba kun daɗe, ba ma zai saki jiki har ya nuna ma shi fa ga abin da ya ƙudure, ga abin da ya da shi, kai ɗin nan ganin ka yake ba daidai, a duk ba zai ma nan ba. Za ku ta mujamala ta tafiya sai tsawon lokaci, to shin nan sai ya zama a bi hanya ta sirri yadda za a gaya maka wannan aƙida ɗin, amma ba zai yiwu ba sai ka lizimce su. In ka je kusa da su, sun shaƙu da kai, sun yadda da kai, to sannan ne za a tallata maka manufar. Amma in ba haka ba, sai a zauna da kai tsawon lokaci ba mai gaya maka cewa zo ga wannan hanya ta almahadi ne, ka zama kai ma cikin ansarul mahadi. Sai ka daɗe tukuna sannan a yadda da kai har ma a gaya maka tafiyar. Wa hazihi al-asbab wal awaiq wal dhughudi hiya allati ja'alat fajwa kabira baina ansar al-mahdi fi Nigeria wa sa'ir muslimin. Wannan sabubba da muka lissafo wajen 11, wanda muka iya sani da wanda muka karanta cikin littafansu da wanda ba mu sani ba, suna cikin dalilan da suka sanya aka sami wato ainihin ban wato aka sami wata fajuwa, ka iya cewa wani tsakani mai nisa tsakanin su mabiya Ansarul Mahdi a nan Najeriya da kuma sauran musulmai. Domin sauran musulmi Ga yadda suke tafiya, su kuma ga fahimtar su, amma waɗancan abubuwa da muka faɗo su suka sabbaba ya zama ba a sami wata fahimtar juna ba har yadda za su yaɗa da'awar ko kuma yadda mutane za su karɓe ta don sun ga ana yi ƙarara. Wannan yana cikin abin da ya sabbaba. Wa in kana aksaru ashabi hadhihi al-fikra al-yawm la yaltazimu bi hadhihi al-umur. Duk da a yau sauran 'yan tsirarin da suka rage masu wannan fahimta ta cewa almahdi ya riga ya bayyana kuma shine almahdi na Sudan, gaskiya yawa yawan su ko a yanzu ma ba sa yadda da waɗannan abubuwa da ake lizimta masu ko kuma su yadda da wannan dokokin da ka'idojin. Waraja'u an al biha. Sannan kuma balle ma har ka ce sun koma za su kudirce, ba su ma yadda ba, ko da suna bin abin da duk muka faɗo ɗin nan galibi su ba su yadda da su ba. Ana na fata an fahimta. Na 12, dalili da sababi na ƙarshe shine qiyamu ahli sunnati wal jama'a bid-da'wati wal irshadi wa ta'limin nas haqiqatul islam min al manba'i safi. Babban dalili da sababin da yasa wannan manhaji ko hanya ta almahdi na Sudan bata yaɗu ba ko bata bazu ba ko bata karɓu ba sosai, tsayuwar da Ahlus sunna wal jama'a suka yi da da'awa da shiryawa da wa'azi da karantar da mutane haƙiƙanin menene musulunci daga kuma tatacciyar maɓuɓɓuga, shine alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih. Da aka tashi ana ta karatu, sai ya zama wannan karatun ya sabbaba mutane an zo an karanta masu menene tashin kiyama. Ɗaya ne daga cikin rukunai na imani tashin kiyama. Daga cikin rukunan bayan kaji tashin kiyama ne yana da wasu wato ainihin asharat, yana da wasu alamat da za su faru. Alamomin nan sun kasu kashi biyu: akwai asharatul kubra, akwai asharatul sughra. Alamomi manya-manya da za su faru kafin tashin kiyama, akwai ƙanana ƙanana wanda wasu zuwa yanzu sun riga sun faru. Hatta shi kan shi sallallahu alaihi wasallam bayyana shi da aiko shi alama ce ta wato tashin kiyama amma ƙarama. To kaga mutum ya zo an karanta mai hadisi, an karanta mai wannan, ba wani wanda zai zo da awar mahadiyanci a yau, a yau ɗin nan ka ce shi ne almahadi. Kwanan can aka nuna mana wani a nan gefen Sokoto wajen Nijar ya bullo yana cewa shi ma shine almahadi. Ina gani kana kallo dai kai dariya. Yana ta bayan tun da ba magana ce ta karatu kaɗai ba, yanzu har da magana hoto. Mutum yana magana a ɗau sautin shi, a ɗau hoton shi da rawanin shi, yana gyaɗa kan shi, yana cewa waye kuma almahadi in akwai gausu, to duk wani ma gausu in ma da shi to dai shine almahadi. To kaga wannan magana yana faɗi abin da za ka yi dariya kawai, ba dan komai ba saboda a sunnance an karantar da kai waye almahadi na hakika. Kamar yadda nan gaba in mun gama wannan fasalin shi za mu shiga mu ji waye almahadi na hakika, me sifofinsa, sannan kuma mu ƙara na shi da shi na Sudan, saboda shi ya fi kusa da mu nan har aka sami wasu ka yadda da cewa shi ne almahadin don mu daɗa ganewa. To wannan karantar da sunna ɗin da ce maka Allah ya ce annabi ya ce, daga kuma bisa fahimtar magabata, yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba da awar almahadi na Sudan bata karɓu ba. Zukuri sannan zukurihim wa inasihim, da'awar da aka yi ta yi maza da mata ko ina, aka buɗe makarantun mata aka yi ta karantar da su, aka buɗe na mazan har na manya banda na yara, ko ina aka dukufa aka yi ta karatu. Shi yasa da ka zo da wata da'awarka da ta kauce ma hanyar manzo, sai a tattara abin maka kayan kana. Ba wani dalili ba ne saboda mutane sun yi karatu sun gane. Wa kashafu shubuhatihim, Ahlus sunna su suka fito da duk wata shubha da za a ruɗu da ita, kamar wacce su wanda suka ruɗu da ita a nan cikin magabatan Allah ya gafarta masu, suka ruɗu da abin da wasu suka rubuta akan almahadi da na Sudan ya bayyana suka yi zaton shine bisa shubha. To duk aka yi bayanin ta dalla dalla. Wa awdahu ma'alim as-sunani wal huda, Ahlus sunna suka yi bayani suka bayyana duk wasu alamomi da zaka ce na shiriya ne na sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa mayyazu bainal haqqi wal batil, suka riƙa tantancewa da mayyazewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal ghassi was samin, da abu wanda yake mai kyau da na jabu. Da an zo maka da abu na jabu da sunan addini zaka gane.
Abu na bid'a kenan. Da zo maka abu na gaskiya sunna, za ka gane saboda ka yi karatu, kana zuwa makaranta. Karatun da kake saurare yanzu ba magana ne a zauna ita gaya ma da ka ba kaɗai, sai an karanta ma hadisi, sai an karanta maka aya, sai an maka fassara ta bisa fassarar magabata, za ka gamsu ka karɓa. Amma kawai a zauna irin karatun turmi ana ta faɗi, kana gyaɗa kai, kana Allahu akbar, wannan yanzu ya wuce. In ma mutum ya zauna yana yi, kila sai dai 'yan yara su zauna a gaban shi. Amma mutane masu hankali a yau karantarwa ta sadu an daina. Wal jayyidi war radi, Ahlus sunna su suka zo suka yi ta tantance tsakanin abu mai kyau da mara kyau gurɓatacce. Fasaru sababan li hidayati kathirin mimman yataqiduna anna al-mahdi as-sudani huwa al-mahdi al-haqiqi wala mahdi ya ba'da. Ya zama su Ahlus sunna wal jama'a su ne sababin shirya da yawa daga cikin wanda da suke da aƙida da ƙudurin cewa shi almahdi na Sudan shine fa almahdi na haƙiƙa, ba ma wani mahadi bayansa, daga shi an yi an gama ya bayyana. Suka dawo suka gane ba haka ba ne ta sababin da'awar Ahlus sunna wal jama'a, kama ya kuluna, kamar da suke cewa ba wani almahdi kuma bayan na Sudan. Faraja'u an hadha al-mu'taqad ila mu'taqadin sahihin, suka zama su mafi yawan masu bin wannan aƙida ta cewa almahdi na Sudan shi almahdi, suka dawo daga wannan fahimtar da wannan aƙidar, suka dawo zuwa ga tataccen aƙida ingantacciya, a waridun fil ahadisin sahiha, aƙidan almahdi na gasken wacce ta zo cikin ingantattun hadisai, suka dawo suka ƙudurce ta. Tabbas akwai almahadi, ba kamar da suka ce babu shi kwata-kwata, mu ba ita ce aƙidan mu ba. Akwai almahadi wanda hadisai suka tabbatar ingantattu, nan zai bayyana, ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama, kuma zai bayyana wa irin wanda 'yan shi'a suke jira nasu ba, wanda ya shiga cikin kogo su ma suke jiran fitowar shi, ba wannan ba ne. Almahadi na haƙiƙa ɗaya ne daga cikin asharatu sa'a, kamar yadda muka yi imani da cewa Annabi Isa alaihi salamu zai sauka, Dajjal zai bayyana, rana za ta hudo daga mafaɗata. Waɗannan manya-manyan asharatu sa'a ɗin, to shi ma yana cikinsu. Da dama wanda suke waccan fahimta, karantawa ahli sunna ta sa suka dawo suka watsa suka tattara suka bari, wanda kuma wannan shine daidai. Sadda kake wani abu ba daidai ba, Allah ya taimake ka, ajali bai same ka ba, kana kan wannan bata ka gane, to ka dawo kan daidai, shine nasara, shine alheri a gare ka, kuma shine dacewarka. Kana kan abin da ba daidai ba, aka ce ga daidai, kuma ka ga daidai din ne, to dawo ka bar wancan, ba ka ce za ka faɗa da gaskiya ɗin ba. Wallahu alam, Allah shine masani. Sai al-mabhasu rabi ashara, bincike na 14 a ƙarƙashin wannan fasali wanda muke shine gashi nan: amakin wujudi baqaya jama'ati ansar al-mahdi sudani fi Nigeria, sauran wuraren da mabiya shi al-mahdi na Sudan suka rage a nan Najeriya, waɗanda a sadda aka yi rubutun a iya cewa suna nan. Ta yi zuwa yanzu ma kila wasu su ma sun tattara sun watsar, amma sadda ake wannan rubutun lallai bisa bincike za mu faɗi wasu wurare wanda suke akwai sauran gugguɓin waɗanda suke da wannan fahimta. Aglabu ha'ula'il jama'a mutamarkizuna fil qura wal aryaf, galibin mafi yawan waɗannan mutane masu da'awar almahdi na Sudan shine almahdi, to suna zaune ne a alƙaryo, wato a ƙauyuka da karkara. Wa muntasibuna ila qaba'ilil fallata, galibin su kuma sun fi jingina kansu zuwa ga ƙabilar Fulani. Fulani ne su suka fi karɓar abin fiye da sauran ƙabilun da muke da su, ka ce Hausawa ko bare-bari ko sauran ko Yarba ko a'a, ƙabilar Fulani su suka fi karɓa. Kuna ina fata kuna gane. Saboda wanda suka karɓo abin farko Fulanin ne, kuma Fulatancin suke. To shi yasa sai abin ya zama ƙabilanci, ƙabilanci ya ɗan shiga cikin al'amarin. Kuna ganewa da kyau. Kuma Fulani kun san sun yi karatu sosai, saboda kasancewa shi Shehu Usmanu ya kwaɗaitar da su su yi karatu. To wanda suke malaman sun yi karatu na haƙiƙa, to sai ya zama su mabiyanta galibinsu Fulani ne. Lizalika tajidu aktharuhum yashtaghiluna bizira'ati wa tarbiyati al-mawashi wal ghanam.
Yasa za ka ga magalibin wanda suke riko da wannan aƙidar, mafi yawansu suna shagaltuwa ne da harkar noma da kiwo. Harkar noma da kiwo, saboda suna cikin abubuwan da Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama, ya yi wasiya ga al'ummarsa cewa lallai su riƙe noma da kiwo. Wanda ya riƙe noma da kiwo ba zai bara ba, ba zai tumasanci ba, ba za shi bambaɗanci ba, ba za shi na Allah ba ku mu samu ba. Zai kare mutuncin shi, zai tsaya da gindin shi. To za ka same su manoma ne, makiyaya ne, kuma tsaye suke da gindinsu, ba sa bara wurin kowa, kuma ba sa rankwafa kansu ga kowa. Shi yasa duk inda suke za ka ga ba wanda ya isa ya taka su. Wannan aƙida ce mai kyau ko ba ta da kyau? Ka zama kana bara, kana wulakantuwa, ba ka da sana'a tsayayya da kake ci kake sha. To galibinsu suna da wannan, kuma ba su damu da zaman ƙauye ba. Za ka ga mutum malami ne ko kuma abin da yana noman shi a ƙauye kawai yake, amma kuma yana da ilimin shi, ya waye, ya san yadda rayuwa take. Ba wai a'a kawai yana ƙauye ne kuma ka ɗauke shi bai san me yake ba. Li'annahum yataqiduna anna hataini dariqataini litakassubi hiya atyabu tariqatin li akli halal. Domin me suka riƙe noma da kiwo galibinsu? Saboda suna ganin cewa wannan hanyoyi guda biyu su ne manyan hanyoyin neman cin halal, hanyar da za ka bi ka ci halal tsintsa. Eh, noma kai ka noma kayanka, kiwo ma in ka tsara dabbobin ba su cutar kowa, ka sayar ka halal za ka ci. Shi yasa suka riƙe su a matsayin sana'a. Liza qallama tajidu minhum man yastaghilu bit tijarati sabiqan. Da can galibin mabiya wato Ansarul Mahadi, da wahala ka ga wanda ya damu da harkar kasuwanci, saboda suna ganin kasuwanci yana da wahala ya zama tsantsan shi ba matsala cikin shi, sai ka sami ɗan koda ya ƙaryar da za ka yi a ciki, ko su wallahi tallahi, eh, da su balle yau kuma da aka zo su cuwa-cuwa, su harƙalla da su badakala da sauransu. To shi yasa gaba ɗaya a dacen suke kyamar kasuwanci. Wa min hazihi alqura wal aryaf allati waqaftu alaiha ma yali. Daga cikin ƙauyuka da a bincike muka gano a wancan zamanin su ne akwai Dumbuluwa. Dumbuluwa wa hiya akbaru madinatin yaskunuha jama'atu Ansar Mahdi Sudani fi Nigeria. Ita Dumbuluwa ita ce babbar alƙarya, ko mu ce wato gari, wanda Ansarul Mahdi Sudani suke zaune cikinta a nan Najeriya. Wala'alla sabab fi zalika yarji'u ila anna Sheikh Sa'id bin Hayat rahimahullah qad makasa fiha. Ta yi babban dalilin da yasa Dumbuluwa tafi saboda shi Sheikh Sa'id bin Hayat ya taɓa zama a wannan gari na Dumbuluwa wani ɗan lokaci qabla taghribihi ila Buya, gabanin tura mulkin mallaka su kama shi su kai shi can ƙasashen Inyamurai bisa zaluncin su, a tsammanin su yana da alaƙa da Sudan, na alaƙa shi da Almahdi na Sudan, kuma suna ganin shi wancan ya yaƙi da su ya ci nasara a kansu, to bari su yi ƙoƙari su ga yadda za su raba shi da duk wata alaƙa da Almahdi na Sudan. Shine na kamar da makaranto da ku a baya mu manta ba, suka kama suka tafi da shi can suka aje tsawon shekaru. To zaman da ya yi a can shi ya sa ya sami mabiya sosai, ya zama gaba ɗayan garin fahimtar su almahadin nan na Sudan shine almahdi. Shi yasa fantashar hadhihi alfikra fiha, ya zama wannan fikira ta almahdi na Sudan shine almahdi ta yaɗu sosai. Wa taqada ahluha bi kulli ma taqada bihi Sheikh Sa'id tijaha hadhihi alfikra, ya zama duk mutanen garin yadda shi Sheikh Sa'id bin Hayat ya zama ya fahimci wannan almahdi na Sudan shi almahdi, haka su ma suka fahimta. Wa hiya al-yawm waqi'a fi wilayati Yobe. A yau in ka ɗauki geography zaka ce tana cikin wato state kenan ko jiha ta Yobe. Ɗaya kenan. Na biyu shine wani gari da ake ce Makawari, wa hiya waqi'atun fi wilayati Jigawa. Shi kuma Kawari yana cikin wato jihar Jigawa a yau kenan. Wa hiya tali madinatu Dumbuluwa fi kasarati atba'il Mahdi. Shine gari na biyu da yake da mabiya shi wato masu ra'ayin Almahdi na Sudan shine Almahdi, shine gari na biyu wajen yawa. Wa min nahiyati sulta wal hukum tajidu sukkanuha yattabi'una awamira ra'isihim waltazimuna bi. Wajen ka ɗauki shugabanci, garuruwan sun kai matsayin cewa shugaban garin Fawa shi da yake da ita har ta fi fawan duk wani wanda ma yake ka ce umarni zai ba su, wanda duk mun san wannan. Za ka ga duk ƙauyen da suke da yawa, to in mai unguwan ƙauyen ne yadda yake da fawa suke bin umarnin shi, ba su bin umarnin dagaci balle hakimi. Inda zai saba ma dagacin su ko hakimi, to umarnin shi za su ɗauka su aje na dagacin. Shi ma dagacin dole ya haƙura, sai dai ya zo ya rankwafa. Kuna ganewa? Saboda su suna da biyayya ta ƙarshe ga shugabanninsu da kuma ɗa'a, ba su taɓa saba ma shugabanninsu. Haka suka tarbiyyantar, haka kuma ake tafiya. Saboda tafiya ce banda kawai cewa sun mummunar fahimta cewa wancan shine almahadin, amma tsarin tafiya sun ka gani za ka yaba wajen ɗa'a ga shugaba da biyayya gare shi, da in ya ba da umarni ba mai taka shi. To haka tsarin su in ka ɗauka na gudanarwa suke, waltazimuna bihi, duk abin da zai masu magana shi za su tsaya a kan shi, ba mai saɓawa. Wa yatrukuna awamir al-hukumati al-muhalliyyati al-muhidati bihim, suna iya barin umarnin da hukuma ta area su za ta ba su in ta saba ma na shugabansu, sai dai in ta dace da yadda shi ma yake so. Ma dama anna al-amra mukhalifun li amri ra'isihim, muddin da zai ba da wani kwaman da wani umarni ya saba ma umarnin shugabansu, to za su aje na wancan su ɗau na shugabansu, saboda me? Biyayya da suke ga wannan shugaban nasu. Gari na uku shine Madobi. Wannan Madobi ita kuma wahiya ƙaryatun sagiratun fi wilayati Yobe, ita ma dai tana can a Yobe a yau kenan. Alƙarya ce ƙarama, ba wani babban gari ba ne. To shi ma akwai masu fahimtar cewa almahadin nan na Sudan shine almahadi. A waƙad kana hunaka qaryatun bi hadha al-ism fi muhafazati a Kiyawa. Akwai wani gari shi ma da yake da irin wannan suna ɗin, Madobi shi ma sunan shi, a cikin mai ƙaramar hukumar Kiyawa, wilayati Jigawa. Ba muna da Kiyawa ba ko? Nan Jigawa. To akwai wani gari mai wannan sunan, waye ta sulɗati a Faki. Wa kad asha fiha Sheikh Muhammad Dan Baba allazi allafa hawalai mi'ati kitabin fiha. Wani mai suna Sheikh Muhammad Dan Baba ya zauna a wannan gari, ya wallafa littafai 'yan ƙanana haka gwargwado har wajen littafi 100 a zamanin sa, rubutu irin na da. Kuna ganewa? Misal kitabihi al-fara'id, wajen rabon gado ya wallafa littafi. Wa Kashiful Gumma, littafi ne da ya tattara hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka ga suna yawan karanta wannan littafi na hadisi. A cikin shi akwai hadisai na akhlaq, akwai na ahkam, akwai hadisai da yawa a cikin shi. Sai dai kawai shi littafin tattara hadisan yayi, bai tsaya ya tace wannan hadisi ne ingantacce, wannan da'ifi ne, wannan. Shi yasa a cikin shi zaka ga akwai hadisai ingantattu, akwai kuma hadisai wanda suke bayan bincike ba su inganta ba. To yana daga cikin littafin da ya wallafa. Sannan wa Karamatul Mahdi, wa huwa wato ainihin manzumatun, ya wallafa wani littafi ko mu ce wata manzuma, waƙa tsararriya, ya kira ta Karamatul Mahdi, e karamomi na shi almahdi. Wa qad qubida wa sukkina fi Kano haisu adahu amiru Kano Abdullah Bayero baitan. A tsawon wancan zamanin a da tun lokacin Sarki Abdullahi Bayero ya ɗauko shi ya kawo shi nan Kano, ya ba shi gidan zama, wato ainihin anguwar Shatatima. Wa hajara fiha ba da shaqiqihi Ahmad Auta kenan ila wilayati Katsina. Bayan yana nan zaune a gidan, bayan nan kuma sai yayi bayan rasuwar shaƙiƙinsa, ɗan uwansa kenan mai suna Ahmad Auta, sai ya tashi daga nan sai ya koma Katsina. Wa sha ƙaryata Kargo, a can yayi wani gari da ake ce mai Kargo. Duk wani mai bin wannan aƙidar a da ya san Kargo, kuma ana kai mata ziyara. To a can ya je, shine kusan kace ma yayi garin, ko kuma ta sababinsa aka samar da garin. Wannan duka cikin tarihin wanda suke a da can da suka riƙe aƙidar kenan, a iya fahimtar su suna ganin daidai ce ko kuma gaskiya ne. Na huɗu shine wani gari da ake kiran shi wato Ajoro. Wannan gari shi kuma hiya qaryatun sagiratun fi Ringim. Nan Ringim dai ita ma tana Jigawa ko? To a nan garin yake, shi ma akwai wanda suke da fahimtar cewa almahadi na Sudan shine almahadi wanda yake ya bayyana. Sai na biyar shine Ɗalangashi.
Wa hiya qaryatun saghiratun bi muhafazati Gwarzo. Wannan shine ƙauyen nan ne aka haifan nan muka kwankwaɗi wannan aƙidar, ba wanda zai ba mu labarin ta. Eh, shi ita wannan gari ita ma ƙaramin gari ne a cikin ƙaramar hukumar Gwarzo. Wa aksar sukkaniha min qabilati Fallata, mafi yawan mazauna wannan gari gaskiya Fulani ne. Wa qad waradat hazihi al-fikra ila hazihi al-qarya biwasitati Sheikh Uthman bin Isa rahimahullah. Su ma wannan garin ta hanyar inda aka kai makakanninmu wannan fahimta ɗin, wani babban malami mai suna Sheikh Uthman bin Isa, wanda aka fi sani da Malam Yaro, wanda ya wato ainihin shine ainihin ya kai wannan abin nan ɗin a wannan lokaci, wanda ya rasu shekara ta 1356. Allah ya gafarta mashi. Walam yajid ayyata su'ubatin fi nashr hadhihi al-aqida fi qaryati Dalangashi. Lokacin da ya zo da wannan fahimtar bai gamu da wata matsala ba wajen yaɗa wannan manufar da aƙidar. Wa zalika li'anna ru'asa'ul qarya hum awwalu man amanu biha. Manyan sarakunan ƙauyen su suka fara karɓa aƙida ɗin, wata na ƙuha suka karɓe ta, suka riƙe gamgam. Fa ayyaduhu wa sanaduhu fi nashrha, aka karfafe shi, suka taimaka wajen yadda za a yaɗa ta. Ka san duk mai wa'azi yakan sami karɓuwa idan gwamnatin wurin ko sarakunan wurin suka karɓi wannan aƙida, kuma yakan gamu da matsala da tarnaƙi idan ya zama masu mulki ba su karɓa ba. Amma kana zuwa ya zama an sami yau, me yasa suna kuke ga take ta yaɗuwa a yau saɓanin jiya? Saboda da da sunna ake bayanin ta, yawanci masu rawani tsoro ta suke ji, masu ɗamara tsoronta suke, wasu waye duka ko. Amma yau ya yake? Nan aka je aka yi wa'azi na Izala a Abuja, Buhari ya je wurin taron, duk wani babba ya je. Kaga to shugaban ƙasa ya je, kaga kenan za ta sami karɓuwa ko? Nan aka zo wa'azi wata shekara, ina manta, filin Shahuci na Izala, na ƙungiyar Izala, filin Shahuci kafin a yi tasha kenan. Cikin dare dole aka tashi wa'azin saboda jifa da ƙura da sauransu, dole aka haƙura. Me yasa? Saboda wannan lokacin sarakunan garin ba su yarda ba, ba su yarda ba. Za a sa wa'azi a ɓangaren tsaro sun yadda, amma gari sun sai da za su tada ƙura, kuma manyan garin na sane da ƙurar, babu, sai dai a haƙura. To yau fa, sai yau aka je aka yi wa'azi kwanan nan a filin gwamnati da fitilu wanda suka fi wannan haske da lasifikar gwamnati da kuwa yarin ɗin duka, kaga akwai alamar mai kenan, masu mulki sun yadda kenan. To mai wa'azi sai ya ta wa'azin shi, abin nan yana yaɗuwa. To wani abin da ya faru kenan a wannan ƙauye, ya zama cewa manyan garin su suka fara karɓar abin. Eh, kuna ganewa da kyau. Wa qabla wurudi hadhihi al-fikra kana ahlu hadhihi al-qarya ya'taniquna tariqata tijaniyya. Kafin zuwan shi Sheikh Usmanu rahimahullah wannan gari, da can ɗariƙar Tijaniya suke bi 'yan ƙauyen, 'yan wannan garin. Kasan su ɗariƙun nan kusan musulunci fa da su ya shigo mana fa, ɗurƙu sufiya ko za ka ce da wanda bai ɗariƙa gani ake kamar ma shi kafiri ne, dole sai ka riƙe wani shehi, ko na Tijjaniya ko na Kadiriya ko na Kashabandiya ko dai dole a sami wani dai da kake bi. Haka kawai Allah da manzansa kake bi, da gani ake musulunci naka bai cika ba. Kun fahimta da kyau? Domin har rikici ake tsohon masallaci na 'yan Tijjaniya da kuma sabon masallacin Sheikh Usman. Kuna ganewa? Kafin a murƙushe wancan su zama su ne a wannan lokacin. Saboda haka ya zama da ga yadda da su suke abin nan farko kenan, suna bin waccan ɗariƙa ta Tijjaniya mutanen ƙauyen. Wa yatawassaluna biha, da ita suke tawassuli. Fasara ahlu hadhihi alqarya kharaju min wadin wa waqa'u fi wadin akhar. Sai ya zama an fito daga wancan kuma an auka wani, an fito daga wani rami kuma an auka wani rami. A imana an fito daga wata bid'ar ta tawassuli da Shehu Tijjani rahim ko Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan kuma an taho ana tawassuli yanzu da Sheikh ko Almahdi na Sudan. Duk dai gani ake a tsaya a bi manzo sak kamar bai ba. Ko ba haka ba ne lokacin? Haka suke gani, shi yasa sai suka dawo kuma suke ga wannan yafi tsafta, yafi, domin abin da ake a nan bai kai irin abin da ake a can ba. Kuna fahimta da kyau? Haisu kanu yatawassaluna bi tariqati Tijaniya awwalan, summa bi tariqati al-Mahdi Sudani thaniyan. Da can ga waccan ɗariƙa ita ake riko da ita ake tawassuli, yanzu kuma an sake ta an kama na al-Mahdi Sudani. Wakilahuma ɗariƙatani sufiyatani, yadda muka karanto da ku itiqada na al-Mahdi na Sudan, dukkan suka iya cewa ɗariƙoƙi ne guda biyu kuma na sufaye. لأن في كل منهما توسل بالمشايخ والأوراد البدائية والاعتماد بالمصادر الثالث. Dukkan su biyun nan suna tawassuli da shehunansu. Yanda wanda ya karanta ɗariƙar Tijaniya da littattafansu zai ga yadda aka gina ta. Wanda ya zo ya karanta shi ma wannan Almahadi da yadda ya tsara abubuwan shi, shi ma za ka ga akwai wannan. Da kuma dogaro da mai wal auradul bid'iyya da wuridi wanda in ka ɗauke shi za ka ga ya saba ma irin na manzo, wal itimadi bil masdar thalis, kuma da dogaro da sources na uku. Sources na musulmi Qur'ani ne da sunna bisa fahimtar magabata. To da su sun ƙara na uku shine mai allazi la ya'rifuhu shar'u, masdarin da shari'a bata san shi ba, wa huwa ar-ru'ya al-manamiyya, shine mafarki. Shehi ya ce ya ga kaza a mafarki, kuma ya zo ya ɗauki abin da ya ganin ya nemi ya mai da shi shari'a abi. Ko ba kamar karatu da kuwa baya ba? Haka duk yawanci suna gina abubuwan su a ce an gani a mafarki kaza, daga ganin sai ya nemi ya kawo ya lizimta mabiya su kuma su yadda. Wal hukmu biha ka wahayin munazzalin ilahi, ai hukunci da mafarkin na shehin kamar hukuncin da ake ma wahayi saukakke daga Allah. Haka zaka ga shine masdarin su na uku. Duk wasu turqus sufiya zaka ga wannan shine babban matsala. Da suna tsaya kan qala Allahu qala rasulu ala fahmi salafil umma, shikenan ba matsala. To amma sai a zo wani ya ce ya mafarki kaza, ya ga kaza, an ce mai kaza, an ce mai kaza, kuma ya faɗa mabiya su yadda. Kuna fahimta? Wannan ita ce babban matsala wacce take ta sabbaba ɗariƙoƙi suka zama matsala. A sai gari na shida shine wani gari da ake ce mashi Lakwati. Wannan gari Lakwati wa hiya qaryatun sagiratun fi muhafazati a Gwaram. Gari ne da yake can ɗan ƙarami ne shi ma a cikin ƙaramar hukumar Gwaram. Wa min amakin tawajudihim aidan, a wani gari da suke ce ma Dukana ko? Dukana wa hiya qaryatun tabi'atu li muhafazati Birnin Kudu bi wilayati Jigawa. Wa dukkan wannan 'yan ƙauyuka guda biyu suna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Birnin Kudu a yau wacce take Jigawa. Dukkan su in ka tafi ka bincika za ka sami ko dai suna nan da ɗan sauransu ko kuma karatu da karantarwa ta sa sun tattara sun watsar. Kuma na gaya maku galibi in an watsar ɗin ko a tsunduma cikin sunna, wasu kuma sai a koma cikin dai ɗayan waɗancan ɗariƙu da ake da su. Abin da ke faruwa kenan. Sai gari na bakwai shine Madinatu Kano, birnin Kano kenan. Wa hiya akbarul wilayat fi shimali Nigeria. Kowa san Kano ita ce babban jiha a jihohin da muke da su a nan arewa. Yarji sababu wujudi atba'il Mahdi Sudani fiya ila anna za'im al-haraka Sheikh Sa'id bin Hayat rahimahullah makasa fiha ba'da ruju'ihi min at-tagrib. Wato babban sababi da yake samarwa ya zama Kano tana da mabiya na Almahdi na Sudan fiye da ko'ina, saboda shi wa shugaban tafiyar Sheikh Sa'idu kenan, Allah ya masa rahama, bayan lokacin da an zo kuma an sami mulkin kai, Turawa sun sako shi, ina ya zauna? To ya zo ya zauna a garin Kano. Wannan yasa kamar da mun riga mun karanta wannan da ku a baya, wannan ya sabbaba cewa Kano tafi ko'ina yau mabiya ɗin. Wa in kana aksar atba'ihi fiha mustawdinuna, duk da mafiya yawan wato mabiyansa ɗin wato ainihin mazauna ne, walahum baqaya fi Ƙofar Mata, suna nan har yau da sauran masu wannan fahimta ɗin a Ƙofar Mata, wa Tarauni da nan Tarauni, wa Hotoro da unguwar Hotoro, wa hunaka shakhsun Yansibu nafsahu ila al-mahdi sudani, wanda yake ganin har yau shi dai wato wannan hanya ita ce daidai ta cewa al-mahdi na Sudan shine. Wa qad amila tahta hukumati Kano sabiqan, ya san ma'aikaci ne a wato ainihin jihar Kano, kuma yana ganin ma yana da alaka da shi wancan na Sudan din. Wannan duk bayanin mun samo shi a laburare ta can Bayero wanda suka rubuta suka aji. Walakin al-yawm in darasat hadhihi al-fikra fi Kano wa ghayriha منذ wafati Sheikh Sa'id bin Hayat, sai dai galibi duk yawanci jama'a sun tattara wannan fahimtar sun jingine ta, saboda kamar da dai muka karanto da ku a baya, sababin karatu da ake ta yi da su ma mabiyan sun gane gaskiya almahadin na Sudan ba shine na ƙarshe ba, ba shine almahadin da annabi ya magana ba. Yau da zamaninsa zuwa yau shekaru ɗimbi sun wuce, kuma sauran alamomi na tashin kiyama nan manya babu wacce ta faru. Walam yujad kadhalika man yukhlifuhu min auladihi li'anna aksarahum darasu al-ulum al-gharbiyya wa taraku al-lugha al-arabiyya. Bayan shi Sheikh Sa'idu Allah ya masa rahama, wanda shine ya riƙe kuma da ikhlasi ya riƙe abin da ya riƙe a lokacin, wanda ya karanta abin da ya rubuta da ɗalibansa da almajiransa, zaka ga abin da muka karanto ne a baya, shubuha. Ka san wani abin zaka fahimce shi kana kamar daidai ne, amma da wani gyara a kai. To shi da ikhlasi yayi, bayan rasuwarsa kuma duka zuri'arsa sun karanta ilimi ne na zamani, wanda yake manyan ma'aikata suna nan riƙe da ƙasa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara musu albarka. Shi yasa da ɓangaren da larabci ake yada abubuwa na aƙidu irin wannan, to galibinsu sun karanta ilimi na zamani. Shi yasa lam yastati'u an yaqifu mawqifahu ilman wa hilman wa ra'ayatan wa da'awatan wa nashr mahdiyya dirayatan wa ri'aya wa riwaya. Shi yasa dukkan yawanci wato ainihin ba sami wanda ya tsaya irin shi tsayawa da ya ba ta ilmantarwa, mutanen ƙauye su zo, da za a kawo mukokan nan mu a zo a shafa mana kai ko sami albarka ta malam ta shehi. To yau wanda suke ƙasa su karatu suke na zamani, wa yana can ofis yana aiki, kaga waye zai taho daga ƙauye ya zo ya ba ma zauna ba ko? Wannan harka tana buƙatar ilimi na wannan fannin. To duka ba wanda ya zauna ma ya ga cewa ya a zauna a karanta littattafan mahadi a ɗauka su ɗin ne kuma a tara mutane a ci gaba da gaya masu. Alhamdulillahi duk sun ci gaba da harkokinsu da riƙe kansu da kula da al'ummarsu da riƙe zumuncinsu. Magana gaskiya tun daga nan ya zama ba wani da zaka ce ƙwaya ɗaya yanzu shine mai kira akan da'awa ta almahadi, shine almahadi. Ya yaɗa ta ko a birni ko a ƙauye, ko ya karanta littafan ya zo ya sa karatu kamar haka yana karantarwa. Kaga wannan wata nasara ce, domin da an sami wasu kuma sun zo sun ce lallai sun kafe, kamar yadda yau wasu ɓangaren ɗariƙunan suka kafe, ko ba haka aka kafe ba? Sai a ce shehi ga khalifan shi, shi ma bayan shi ga khalifa ya zauna, ababen da ake karanta ana ta wa'azi ba daidai ba ne, amma wannan khalifan ya kafe ya ce dole zai ci gaba da karantar da su. To nasarar da muka samu a ɓangaren shi wannan almahdi na Sudan, su na farkon da suka yi wannan fahimtar, magana gaskiya Allah ya taimaka su da kansu duk suka tattara suka aji, suka ci gaba da karatunsu da iliminsu na zamani da ilmantarwa da karantarwa da kuma riƙe manya-manyan mukamai a wannan ƙasar tamu. Amma wai wani ya zauna ya ce zai ci gaba da tara mutane ko a taho daga ƙauye yana shafa masu kai zai sami albarka, ku je ku riƙe ai waye gaskiya. Alhamdulillahi ta wannan za mu ce an ci nasara babba. Shi yasa muke gode ma Allah. Yawanci duk abin da ba gaskiya ba mutane su gane ba gaskiya suka jingine shi. To a gode ma Allah, abin daga Allah ne, dacewa ce daga Ubangiji. Wanda ba su sami aka ga an kafe akan abin dole sai an asasa shi, ko ba ka ake samu ba? A ce zawiya tana nan ta wane ce, ɗan shi ya zo, jika ya zo, haka za a yi ta tafiya. Sai wanda Allah ya yi da shi shine zai balle ya batta. To amma mu ɓangaren wannan almahadi na Sudan, kai ba wannan ba, na je Sudan, su kansu can in ka je duk an tattara an watsar, an koma kan sunna. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Sai gari na takwas shine unguwar mata, Wakila Gauɗeji, wani ƙauye ne na Fulani can da yake cikin Katsina. Na san har ƙauyen, na sha zuwa, Na kwana a garin, ana ce mashi Unguwar Mata. Wannan gari duk gaba ɗayan garin da ba wanda za ka samu in ba wani aƙida yake ba ma ya zauna a garin. Wa hiya qaryatun sagira jiddan bi muhafazati Malumfashi. Karamar hukumar Malumfashi da take Katsina, ita a cikin ta wannan garin yake. Wa qad waqa'at alaqatun zawjiyya kathira baina ahli hadhihi alqarya wa ahli qaryati Dalangashi natijata i'tiqadihim al-khati anna mukhalifihim munkirun li mahdiyatil mahdi sudani. An sami alaka ta auratayya tsakanin mutanen wancan gari da sunan shi Unguwar Mata, ko ka ce Gauɗeji a Filatance, da shi da mutanen Dalangashi an sami alaka zaujiya mai ƙarfi, saboda duk suna da aƙidar da in ba kai ɗan Ansar Mahadi ba ne ba za a baka ya ba, ko kai waye ka zo neman yarsu ba za su baka ba. Can ƙauyen mu ma namu ƙauyen da haka aka taso. To saboda haka auratayya ta samu sosai tsakani da ziyara da alaƙa mai yawa, saboda wannan aƙida cewa in ka auri wani ba ɗan Ansar Mahadi ba, kamar ka auri munkiri ne, kafiri. Haka nan wa anna salata khalfahu la tasihu, kama je ka bihi sallah duk bai inganta ba. Duk da wayan mu mun san ba masallacin juma'a, kuma ba su bin kowa sallar juma'a, saboda me? In ka je ka bi sallar juma'a, limamin ba ɗan Ansarul Mahdi ba ne, kuma ka bi wanda kake ganin munkiri ne. To yau duk waɗannan abubuwa alhamdulillahi kusan sun zama tarihi. Wa in sallah ko a adaha, ko da yayi sallah an ritsa kai sallah, to sai da zai ware zai sake sallar shi, da ji yake sallar ba te ba, walau ba da khuruji waqtiha, ko da lokacin ta fa ya fita. Amma ba yanzu mun yi magariba ba, isha za mu yi, to a ritsa da kai wurin da ka ƙibin sallah za a zarge ka, to sai ka je ka bi sallah magariba a yi ta da kai, amma ba ka yarda da ita ba. Kana fita wajen yanzu magariba ba ta wuce ba, to sai ka je ka sake kayanka, ko bayan wajen ƙarfe 10 ne na dare, dan baka gamsu ba. To dan Allah yanzu wannan a ce babu abubuwan da ba su dace. Idan sunna ake tafiya gaba ɗaya dai a sami wannan babu. To yanzu alhamdulillah duk wani abubuwa sun kau. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah kuma ya ƙara shiryar da al'ummar mu. Hakanan wato ainihin wala yuzawwijuna banatihim lahu illa bi shiqqil anfusi, ba sa aurar da yarsu ga duk wani wanda ba su ba, sai da ainihin siɗin goshi da ƙyar in ta ritsa shi ma kuma aure ai ta wannan yarinya kamar dai an abin nan ɗinta ne. Daga ƙarshe ƙarshe kenan da abin ya fara sassautawa, ce to tunda abu da ya zama ta tafi, ma'ana ba yadda aka iya kenan. Wa in tazawwajat ibnatahum ma'a ghairihim yantaziruna ilaiha nazrat at-tahqir wal ihana, da ta kai da baya baya da abin ya fara rauni, duk yadda aka aure ba ga Ansarul Mahdi ba, to wallahi ko zumunci ta zo ganin ta ake a wulakanci, ko zumunci ta zo gani ake ita wannan tana cikin wani irin yanayi ne kawai, ta je dai ta yi aure ne ba yadda ake so ba. Wa yazununa anna maraddaha maraddun sayyi'un yawmal qiyama, gani suke in fa har auren ne ya ci gaba haka makomar ta gobe kiyama ga ba ta da dan ba tare take da hanyar da ake tafiya a kai ba. To wannan bidiyoyi alhamdulillah duk sun kauce, alhamdulillah. Na tara gari shine Rafin Saƙo. Rafin Saƙo hiya qaryatun bi muhafazati Malumfashi bi wilayati Katsina, shi ma yana dai cikin karamar hukumar Malumfashi a can Katsina. Gari na 10 shine wato garin Mai Goshi, wa hiya qaryatun saghiratun bi qurbi madinati Kankara bi wilayati Katsina, shi ma wani ƙauye ne can kusa da garin Kankara in ka tafi hanyar dai can a ƙaramar wato a jihar Katsina kenan. Kankara tana can hanyar Huntuwa in kun sani. Gari na 11 shine wani gari da suke ce ma Ɓaure. Wannan Ɓaure wa hiya qaryatun bi wilayati Katsina, ita ma wata alƙarya ce, ƙauye ne ƙarami ana kiran shi Ɓaure, garin ne shi ma cike yake da su. Sai gari na 12 shine Kargo, wa hiya kazalika fi wilayati Katsina, ita ma dai duk tana cikin Katsina. Wannan garuruwa ne duk da ake bi a ziyara, suna da wani abu muhimmi, zaka ga duk shekara za a zaga a ziyarci 'yan uwa Ansarul Mahadi, a je nan a sauka, daga nan a sauka, a kwana ɗaya nan biyu nan uku, duk sai an kewaye 'yan uwa an sadar da zumunci. Haka za a tafi daga nan Kano a tafi a kewayo, sai a yi wata kafin a gama ziyarce-ziyarcen. Kuna fahimta da kyau? Da abin da ake bisa bincike ne ko muna yi ne don su 'yan ƙauyen su sani Karatu ya je masu, wanda suke da wannan fahimta su tattara ta su jingine su dawo kan sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Gari na 13 shine garin Malumfashi. Wannan Malumfashi banda waccan da muka faɗi, wa hiya qaryatun saghira wa aqrabu ila Niger, wa hiya lam yatajawaz bainaha wa bainan Niger illa 10 amyalin. Banda Malumfashi da muka sani da take nan hanyar Huntuwa, wannan wata Malumfashi ce can tana kusa da Nijar, tsakaninta da Nijar bai fi mil 10 ba za ka shiga Nijar. To shi ma wani gari ne da yake da mabiya Ansarul Mahdi. Wannan kaga duka zai nuna maka ashe da awa ta yaɗu. Kun gane da kyau. Na 14 shine wani gari da ake kiran shi Karmanya, Kyarmanya. Wannan ƙauye wahiya fi wilayati Katsina, shi ma dai yana cikin ƙasar Katsina. Sai na 15 na ƙarshe shine Ƙarfa, garin Ƙarfa, wahiya kazalika ta wilayati Katsina, shi ma dai yana ƙarƙashin ƙaramar jihar Katsina. Kaga inda suke dama a in ka ɗauki jihohi shine akwai Kano, sai Jigawa, Yobe, sai kuma Katsina. To nan sashin Bauchi ne kaɗan an zo, amma dai gaskiya bisa dai bincike ba mu iya samun wani gari da yake can ba. Waɗannan dai su ne wuraren da suka fi abin nan yaɗuwa a ƙauyuka kenan. Wa hadhihi hiya alqarya wato qura wal aryaf allati waqaftu alaiha ta hadha al mabhas. Waɗannan su ne ƙauyuka da ainihin wato 'yan garuruwa na ƙauyuka za mu ce kenan ko da karkara waɗanda muka iya samu a wannan bincike da muka yi lokacin da aka yi bincike a gane wuraren da suke da kuma irin yadda yaɗuwarsu ko rashin yaɗuwarsu a wuraren. Wa min huna nafhamu anna atba al-mahdi sudani fi Nigeria yaqillu adaduhum kulli yawmin. Da wannan za mu gane mabiyan shi al-mahdi na Sudan a nan dai Najeriya kullum mabiyan raguwa suke kullum. Dalili shine inda zaka ga babban malamin da da fahimta shi kenan, to sai ka ga 'ya'yan shi sun zo sai su ga kai wannan hanya fa akwai magana na akwai bincike a kai, sai ga su sun tattara sun watsar. To in ba a sami mai ɗora abu ba, dole ne wannan abu a kwana a tashi za a neme shi a rasa. Eh, an gane da kyau. Kama sabaka sababu inhiyari hadhihi alfikra fi bilad Nigeria, kamar da tunanin a baya muka ji sababin wato ɗaiɗaicewarsa, to haka nan su ma wannan garuruwan akwai wanda muka lissafa ɗin nan, yanzu in ka je akwai wuraren da inda abin babu wuridin da ake.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.